Takari kashi na 36. Ƙara sautin kuka na yi, suna na ya kira a hankali. Na roƙe ki dan Allah ki daina wannan kukan, kada mutane su ɗauka wani mugun abin kika yi a can. Ya langwabar da kanshi, wadda maganar hakan ke nuna min maganar shi ba ta wasa ba ne, babu wasa a cikinta. Cikin littafi da ya gabata, wato ‘'Yar Takari kashi na 35 inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin Fadima ‘'Yar Takari kashi na 36 za mu ci gaba da labari, wadda ya samu rubutawa daga Zainab Idris Makawa, yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Ba tare da na kalle shi ba na miƙe a hankali domin shigewa ɗakinmu. Duk wannan drama da ake a gaban su Inna da Kawu Salihu, har ma da Tumba wacce ta shigo da niyyar gulma, ba tare da ya damu da mutanen su da suke wajen ba. Ya jawo ni jikin shi, na yi sauri na ƙwace daga riƙon da ya mini. Haba Fatima, ai ko doctor ya kamata ki tsaya ku gaisa da shi ko? Ga Almustapha da Salim duk suna nan, ga kuma Shehi ma. Da sauri na waiga domin gaskata zancen shi, ai kuwa ai ga sunan har ma da Shehi sun shigo gidanmu. Da sauri na miƙe zuwa wurin Shehi, mutumin da na ɗauke shi tamkar mahaifina. Kuka kawai na saka mishi tamkar wata ƙaramar yarinya. Ya ce, Fatima, ba na so na ga kina wannan kukan. Menene haka? Ba kuka ya kamata ki ba, ki gode wa Allah a rayuwarki. Duk yadda na so na yi shiru, abin ya faskara, kukan kaman ƙara shi ake. Na kasa magana da kowa daga cikinsu har wani lokaci. Bashir ne ya fita tare da Almustapha da Salim da niyyar za su je cikin garin Sokoto don su yi booking ɗin hotel inda za su sauka baki ɗayansu an jima. Sai dai sun biɗi taimakon wadda zai musu jagoran haka. Mariya ce ta sa aka kira Malam Basiru, wadda da ya ma yana ƙofar gida tare da security ɗin da suka zo da su. Wannan takaitacce kenan kuma farko daga cikin littafin Fadima ‘'Yar Takari, wadda ya kasance kyautarwa sadaukarwa ga Nana Maryam. Muna yi muku ta'aziyya na rashi da aka yi. To Allah ya ji kansa da rahama. Haka zalika a madadin al'ummar Taskar Ɗan Hamza muna miƙa saƙon barkanmu ga Hajiya Fatima, wato Maman Yusuf, na samun ƙaruwa da ta yi. Haka zalika kuma muna miƙa saƙon barkanmu ga Maman Walida na samun ƙaruwa na ‘ya mace da ta yi, Aisha. To Allah ya raya Aisha Humaira Salsabila. Allah ya sa cikon addini ne. Idon Sharif ne ya kai ga cikin da ke jikina kyam domin tabbatar da hakan ɗin. Cikin ya turo kamar wacce za ta haihu a lokacin. Duk sai kawai na rasa inda zan sa kaina a wannan lokaci. Nauyi da kunyar bakinmu ne ya cika idona. Zaune nake gefe kusa da Shehi. Zulumi ya cika min ciki na, tunani nake yaya aka yi suka san garinmu suka zo. Ganin da na yi hankalinsu na gurin masu zuwa Sokoto, ana muhawara ne, wasu su tsaya a nan garin, wasu su je. Sai na miƙe na yi ɗaki a hankali. Sharif duk abin da nake yi ashe idon shi na kaina. Ganin da ya na shige ɗakin innarmu ne kawai ya sa ya tashi. Duk mutanen da suke wurin bai damu ba, ya biyo ni ɗaki. A daidai lokacin ɗin kuwa iya ƙarfi na na sa na ture shi domin ƙoƙarin rungumata da yake. Burmushi kawai ya ce, Fatima, nan fa gidanmu ne, ban ga abin da zai sa ki yi ƙoƙarin hana ni abin da yake halaliya na ba. Ina so na ji lafiyarki, ina so in ji lafiyar bebi na, ina son in ji domin bebi na da naki wadda kika hana min tsawon lokaci. Ya yi magana cikin muryar da dole ba yadda za a yi, hakan ya sa na haƙura saboda ya bani tausayi. Kaina na dokar ƙasa saboda na kasa haɗa ido da Sharif sam. Duk yadda ya so mu haɗa ido na kasa. Ganin da ya ba zan saurare shi ba ne ya sa ya ƙara tausasa muryar shi ƙasa ƙasa ya ce mini, fushi kike da ni ne yanzu? Tamkar wani barazana ce a gare ni fushinki, wadda zai rushe duk wani tubalin da ke zuciyata wadda na gina a kanki. Fatima, ban yarda da zuciyata da farko ba sai a lokacin da kika bar Saudiya ba tare da sanin wani nawa ba. A lokacin da na fahimci baki nan, na san cewa lallai kuwa sanki da ƙaunarki sun riga sun gama da ni, kin sun min illa a rayuwata. Fatima, ki taimaka wa rayuwata. Duk yadda zan faɗa miki ba zan iya ba. Da zaman da na yi da ke, hakan ya sa na fahimci wasu abubuwa da dama a zamana na duniya wadda a da ban ɗauke su da wani abu ba da muhimmanci ba a rayuwar mutum. Kin sadaukar da rayuwarki a kaina, kin kuma ba da lokacinki a kaina. Alƙawarin da na yi akan mace a da, na janye shi a yanzu a raina saboda ke. A kanki na gane cewa mata suna suka tara. Fatima, ki sani.
Duk wani abin da namiji zai buƙata a gun matarsa, to haƙiƙa kin mallaka, kin tara kyau, ilimi, nasaba, cancanta, Allah ya baki su lokaci guda. Duk abin da zan buƙata Allah ya baki su lokaci guda. Ta yaya kike gani zan yi sakaci da sa'ar da Allah ya bani a kanki ya wuce a banza? Ya zama wajibi a gare ni duk inda kika shiga a duniyan nan na biɗe ki. Ban yi aune ba sai kawai na ga namijin duniya haɗaɗɗe kamar Sharifuddin Ahmad mai ji da kansa, wadda ya sha gwagwarmaya a cikin Larabawa da Turawa da mutanen China da mutanen Indiya, amma wai shine yau ya zube a gabana kan gwiwarsa bibbiyu yana kuka akan ƙaramar yarinya kuma 'yar ƙanƙanuwa a cikin ɗakin uwata a cikin ginin laka a cikin ƙauyen Dogon Daji. Ban san lokacin da na miƙe tsaye da sauri na ɗago shi, na miƙe na tallafo shi, saboda sanin da na yi wane ne Sharif a cikin duniya da kuma sanin darajar da na yi, darajar da yake da shi a idon al'ummar duniya, Saudiyya, Dubai, sauran ƙasashe daban-daban. Wace ce ne? Ban san lokacin da na rungume shi ba, ina kuka mai sauti, kuka ne mai ban tausayi. Na ce, mutum mai daraja da kima, bai kamata a ce ka kai ga risina mini ba. Kada ka manta cewa ni ce Fadima 'yar takari kuma Fadima 'yar aikin gidanka. Menene zai sa ka yi mini haka? Hannu ya sa kan bakina tare da faɗin, ya toshe mini bakina ya ce, daraja na da kima na tun farko ya fi ƙarfin 'yar aiki a gare ni. Darajarki ya wuce haka. Na ɗauke ki 'yar uwa ne ba 'yar aiki ba a can baya ɗin ma. Shigowar Mariya ne ɗakin ya sa muka janye jiki daga na juna, ba don na so ba, saboda ni ma na samu nutsuwa zina a jikinsa. A lokacin yake wa Mariya magana cikin harshen Turanci saboda ba Hausa ya iya sosai ba. Da harshen su na Kanuri sai kuwa Turanci, idan ya ci sa'a mutum na jin Larabci to shi kenan, sai dai kawai su yi ta dirama kamar ita ce yaren shi ta gado inda ya iya Larabci. Murmushi Mariya ta yi mai ta ɗan bashi amsa cikin Turancinta da bai gama nuna ba. Lokacin sallar magariba ya gabato, wadda ya sa suka fita daga ɗakin innana. Duk abin da ake yi hankalin shi na ga ibada. Lokaci na yi ko sauraro na bai yi ba, kawai na ga ya tashi ya fita, inda Sharif ne wadda ya fice kamar menene, saboda ƙamshin da yake da shi na turaren shi tamkar bai bar ɗakin mu ba. Inna ne ta samu yin magana, Fatima, menene yasa kike so ki yi wasa da damar da Ubangiji Allah ya baki a rayuwarki? Na ga yaron nan yana son ki, ya ruɗe a kanki, shine kike so ki yi wa mijinki walaƙanci? To ki ji tsoron Allah. Duk da ban san abin da ya haɗa ki da mijinki ba, ina mai horonki da umartarki da ki yi haƙuri, kuma ki zamo mai ladabi da biyayya da haƙuri akan al'amarin gidanki. Ta ci gaba da faɗin, Fadima, idan har kika kuskura kika yi fushi da mijinki, ban ga amfanin haka ba. Lokacin da na kwashe wurin koyar da ku tarbiyya da kuma ingancin rayuwa, to lallai ba shi da amfani. Inna, ba fushi nake da mijina ba. To fushi kike da shi mana, tunda dai gashi nan baki masa abin da ya kamata ba. Ki dubi uwar duniyan da ya fito ya taso ya zo zuwa gare ki. Kamata yayi a ce kin tarbe shi da hannu bibbiyu tunda har ya zo mahaifarki, ba saboda komai ba, saboda darajarki. Ga dukkan alama ba ke kaɗai ba ce a gurin shi, kamar yadda na fahimta yana da wata mata, amma har ya iya tsallake ƙasashe nawa na duniya ya biyo ki ba tare da nuna wani ƙyama ko raina mu ba. Mu mata sau da dama muna wasa da damar da muka samu a wurin mazajenmu. To wallahi idan kuna jayayya da hukuncin Ubangiji za ku haɗu da azabarsa. Bara in faɗa miki abin da ya yi miki har kika zo nan ba tare da amincewar mijinki ba. Ban buƙaci in sani ba, idan ma wani abin ɓarna ne, ke kin sani abin ɓarna ne, dama kuma abin ɓarna shiga rai ne da shi. Daga lokacin da aka ce wannan abu bai da kyau a daina shi, haramun ne, to a wannan lokacin zaki ga wannan abin haramun ɗin mutum shi kuma zai buƙaci ya ta aikata wannan abin fiye da komai a rayuwar shi. Shi yasa aka ce wuta an zagaye ta da abubuwan ƙawa da abubuwan sha'awa da zuciya take so. Aljanna an zagaye ta da abubuwan ƙi wadda zuciya ba ta so.
Duk wanda ya kama hanyar aljanna to zai yi ta haɗuwa da matsaloli da ƙalubale da abubuwan da baya so. Haka dai in ya daure sai ya yi nasara. Haka zalika wutar jahannama, zaka ta haɗuwa da abubuwan da zuciyarka ke so. Wannan dalili yasa aka ce daga cikin haƙurin da ake buƙata mutum ya yi a rayuwa har ma da haƙurin biyayya ga Allah da manzansa. Ita kuma mace aka ce haƙurin zama a gidan mijinta da kuma biyayya aure ga mazajenmu. Yin fushi da mutum ko kuma ƙauracewa mutum ba zai hana shi aikata saɓon da ya saba aikatawa ba, sai dai idan ma ya ƙara tunzura shi. Amma jan mutum a jiki shi zai sa mutum ya tuno, ya tuna kuma ya tuba daga abin da ake hana shi nan. Don haka matakin da kika ɗauka bayan zuwansu na ƙin kula su ba zai raba ku da mijinki ba. Idan har kika tsaya kika kwantar da hankalinki, kowa zai fahimci menene matsalar da ta sa kika fito daga ɗakinki ba da izinin mijinki ba kika zo nan. Ta hakan ne kaɗai za a fahimci juna har ma a samu sulhu da sasanci tsakaninku. Idan kuma babu damuwa da shakku, to ba za su ƙare ba. Inna tana kaiwa nan ta tashi ta ɗauki buta da niyyar zuwa ta yi alwala. Ta bar mu ni da Mariya a tsatsaye a cikin ɗaki. Mariya ta kalle ni ta ce, "Anti Fadima, ya zamo dole ki daure ki faɗa wasu inna damuwarki domin a san ta inda za a bullo wa maganar har a sasanta. Tunda dai kin ga tun da farko kin ki faɗa musu komai, da tun da kika zo kin faɗa musu da an san abin da za a yi. Tunda dai dama zancen da Hajiya Umma ta zo mana da shi ne ta warware mana kaɗan daga cikin zancen ɗin." Kallon Mariya ne, yarinya ce ƙarama da ita amma ta iya zance haka. Su kuma a lokacin ne na tuno da cewa babu abin mamaki fa, domin kuwa kamar dai yaran duk yaran mutanen Sokoto, duk ƙanƙantar yarinya zaka ga ta iya zama da jama'a. Ko da aure aka mata a shekara 10, zaka ga ta iya zama da mutane in aka kai ta cikinsu. Zaka gamsu, zaka gansu kamar ƙauyawa, amma wallahi da wayonsu fam. Mutanen Sokoto kenan, ƙauyanci ne dai kam suna da shi. Sallah muka gabatar baki ɗayanmu, inda na lura da cewa duk dai inna a ruɗe take, ta rasa me za ta ba wa baƙinmu na abinci. Sallama muka ji, ashe mai gari ne ya aiko wasu Sharif da abinci cike a manyan kuloli guda biyu. Godiya inna ta yi masa, domin kuwa abin ba a magana. Icen darbejiyan da ke ƙofar gidanmu wadda mahaifinmu ya shuka ta tun yana da rai. A nan kuwa Mariya ta yi musu shimfiɗa a saman wani ƙaton taburma guda biyu wadda ta amso daga gidan Dije. A zaune nake a gurin da na idar da sallah, zuciyata da saƙe-saƙe, domin ni a gaskiya har yanzu halin Sharif idan ya ce zai koma da ni Saudiya, na san cewa zai ɗauko magana ne mai girma, don ji nake ba zan ƙara barin innata a wannan rayuwa na koma cikin daular duniya ba. Sallamar Hafsu ne ya katse min tunanin da nake, muryarta da na ji ne yasa na yi ƙasa-ƙasa na amsa sallamar, wadda hakan ɗin yasa ba yadda na saba jin ta ba ne. Ta ce, "Innarmu, ashe baƙi an kai?" Inna ta ce mata, "Eh, baƙi an kai." Inna, shine aka ƙi a aika mini? Akan me za a aika miki? In ji Mariya ne ta ciɓa zancen. Don mutanen gidanku su ji daɗin ƙulla mana wani sharrin da gulma. Bata ƙarisa ba, ni da inna muka daka mata tsawa haɗi da daƙuwa da inna ta yi mata. Ta ce, "Wallahi inna, dole ne in faɗa, dole in faɗa. Ke dai wallahi an ji kunya. Allah dai ya tona asirin mahassada masu gulma da baƙin ciki." Nan ta ƙarisa zancinta ta wuce. Hu Hafsi ta ce, "Ke dai kika sani." Inna dai ta lura da cewa na idar da sallan ɗin, ta ce mini, "Fadima, tunanin me kuma kika yi? Mutane suna nan suna zaune, mutanen nan za su iya ma cin abincin mu kuwa?" Na ce wa innarmu, "Za su iya ci mana, ƙila sun ma ci ai, dan kaji ne da ƙwala kusan guda bakwai fa mai gari yasa aka gyara musu irin gashin ƙauye na ainihi, ba wai na oven ba, sai kuma tuwon shinkafa ɗanya da miyar yakuwa da alayyaho wadda ya ji man shanu, sai ƙamshi ke tashi. A gaskiya ban da abin da zan ce wa mai gari sai godiya da fatan gamawa lafiya." Hafsi tana zaune shiru gefe guda, duk tausayinta sai ya kama ni. Na ce mata ta bari a kira mata Sharif su gaisa da shi. Sai da inna da Mariya suka ce a'a, ta bari kawai, ba sai ya zo ba. Aisha ce na yi wa Larabci ta tashi ta je inda suke zaune ta faɗa mai cewa ana magana da shi. Ba tare da ɓata lokaci bai shigo ciki riƙe da hannun Aisha. Da sallamansa cikin muryar shi nan mai taushi da daɗin sauraro koyaushe. Da Larabci na faɗa masa cewa ga yayata nan wacce nake biwa Ta zo gaida shi. Da girmamawa ya fara gaida Hafsi da Hausar shi wadda ba a ganewa sosai, don ba jin Hausa yake sosai ba. Da Larabci yake faɗa min cewa za su je Sokoto su kwana, duk da shi ya so ya kwana a garin nan, amma Dr. Kamal ya ce ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ya bar shi ba. Ya yi wa innar musallama da kuma Hafsi da Mariya wadda ta bi bayansu suna magana. Daidai lokacin da innar mu ke min maganar ba zan tashi na mishi rakiya ba, ashe ban san cewa rakiyar bako har kofan gida yana da falala har gun Allah ba. Tashi kawai na yi da ƙyar zuwa inda suke da Hafsi suna magana. Ina kawowa na ga ya fito da kuɗi mai yawa ya miƙa wa Mariya. Da sauri nake tambayar Mariya kuɗin menene, sai ce min tai ya ce a ba wa inna ne a yi musu breakfast da safe. Na shaida masa cewa ina da kuɗi fa a hannuna wadda za su isa komai. Ba tare da ya saurare ni ba kawai na ga ya wuce, saboda dama na sani sanin halinsa ne yasa ban ma ƙara tankawa akan kuɗin ba. Na bi bayan shi da kallo, sai na ji ya bani tausayi. Na san cewa bai saba da wahalar nan ba samsam, gashi a dalili na ya shigo ƙauyenmu. Bashir wadda yake ta ɗawainiya yanzu kuwa daga cikin garin Sokoto shine kuma Mariya ta yi wa saƙo akan ya koma tare da su ya je ya siyo mata duk abin da za a buƙata gobe. Ashe Sharif ya ba wa Bashir kuɗi mai uban yawa ya kai wa mai gari kamar yadda ya ba wa innarmu. Mai gari ya ji daɗin wannan kuɗi ko ba kaɗan ba, ₦200,000 ne cif da aka irga su. Bayan Mariya ta gama ba wa Malam Bashiru saƙon ne ta dawo ta ƙidaya sauran kuɗi, na ji tana ihu. Hankalinmu ya koma gare ta, ta ce, "Inna, ₦200,000 ya bayar." Duk kawai sai na ga sun ruɗe, hankalinsu ya tashi. Na yi murmushi na ce, "Inna kenan wannan, dan kun ga wannan kuɗin shine wani abu? To wannan ba komai ba ne, kaɗan kenan daga aikin Sharif." Na fara ba wa labarin innarmu wane ne Sharif da kuma matsayin da yake da shi, don daga halinsa wannan kaɗan kenan na faɗa mata. Mariya ta ce, "Ai kuwa na ga alama, anti, don na ga duk mutanen da ya zo da su shine ogansu." Hafsu ta yi mana sallama, muka yi mata sai da safe, ta wuce har ƙofar gida muka dan na mata rakiya na dawo. Washe gari kan mu fara aikin abin da za mu yi, sai ga mai gari ya aiko cewa kada mu aiwatar da komai, za a yi komai daga wurin shi. Sannan kuma a shaida wa innarmu kar ta wahalar da kanta da ɗawainiyarsu, ya ɗauke mata har ranar da za su bar ƙauyen nan. Mun ji daɗin wannan zance sosai don mai gari ya nuna kulawar shi akan mu koyaushe, dama kuma yana yi. Da misalin ƙarfe 10 na safe sai ga su sun dawo. Wannan karo kuwa har ma da ƙarin motoci suka taho da su. Tare da mai gari da kawu suka shigo cikin gida, inda na ga ana ta aune-aunen filaye da kuma zane a takarda. Ashe Sharif ya ɗauko magina ne daga garin Sokoto, irin masu ginin kamfanin nan wadda za su gyara wa innana gidanta. Mamaki ya bani ba kaɗan ba, sai ka ce Sharif ya shiga zuciyata. Ni ma na so na yi haka tun da na zo, amma ji da nai ana ce mini yawon karuwanci ne a Saudiya ya sa na fasa, domin za su ce da gaske karuwancin na tafi na samo kuɗi har da menene, in ba haka ba ina na samu kuɗi. Ashe ma abin da ban sani ba shine alheri ne dan wannan aiki da Sharif ya bayar a yi ya fi wadda na niyyar yi sau dubu. Abin mamaki sai na ga Musa wai ya zo gaishe da Sharif, yana magana da Mariya har ma tana zuba masa bakar magana. Na yi saurin tare ta, na yi wa Sharif bayanin waye shi. Ya mika masa hannu suka gaisa, yana riƙe da hannunsa ya masa godiyar kula mai da matar shi da suka yi. Mai gari ne yasa aka shigo mana da ai aka shigo muna aiwatar da komai. Ana cikin haka ko bayan masu zane da aikin gini sun zo sun fara, aka shigo da akwatunan da Sharif ya kawo a matsayin kayan lefe na wadda ba a kawo tun wancan lokacin gaban iyayena ba. Ai kuwa kanka ce menene, gari ya ɗauki zance a gidan kawunmu. Inna ta ce a kai kaya gidan kawunmu, nan kuwa aka tafi. Duk wannan abin wayan cewa kawai nake yi, bana jin daɗin jikina sam. Ina nan dai kawai ina daurewa ne, amma ba dan ina jin daɗi ba. Wannan takaitacce kenan, Fadima yar takari. Gidanmu ya tashi a cike da mutane saboda aikin da ake yi da bakinmu. Babu kunya Musa ya shige yana ta yi wa Sharif wasu ayyuka, ana ta faman aune-aunen fili da shi tamkar menene, tamkar shi ma cikin ma'aikata yake da masu aikin gini. Yana ta wani nuna abubuwan da ya kamata na al'amarin nan. Duk da na san cewa ban da abokin faɗa a rayuwata, wannan karo na sa a raina cewa sai na rama duk abin da Musa ya mini ko da sau ɗaya ne.
Na rana ɗaya. A zaune nake a cikin rumfar da take cikin gidanmu, duk da dai rumfar nan iska na nan mai daɗi, na kasa cewa komai, bana jin daɗin iskar. Na rasa abin da ke min daɗi, jikina sai zufa nake kamar wacce nake aiki a zafi. Duk da mun ga juna da Sharif duk shigowarsu na farko tun da safe, na san cewa yanzu haka yana son mu keɓe domin ya ji lafiyata. Ni ma ina so mu keɓe da shi ɗin kan, amma ina zan ba shi haƙuri kamar yadda innarmu ta ce mini. Da na yi nazari sai na fahimci cewa maganar innarmu da Hajiya Umma gaskiya ce. Fita kawai ne daga gidan miji ba tare Fita da na daga gidan miji ba tare da ya min izini ba saboda sharrin kishiya, na ɗauko wa kaina zunubi ba kaɗan ba. Ina cikin wannan tunani ne na ji wani irin abu kamar an tsikara mini shi daidai lokacin da Mariya ta zo inda nake zaune da lemu a hannunta. Ta kai wadda ta fara buɗewa bakinta tana wani yanayi ta miƙo mini. Kawai na kaɗa mata kai alamar ba zan sha ba. Ta ɗago ta kalle ni za ta tambayin me ke damuna da ba zan sha ba, ta ga ina ta zufa. Jikina na wani irin maƙyarƙyata kamar ana kaɗa ni. Da ƙyar ta buɗe ta dube ni. Na buɗe bakina na ce mata ba na jin daɗin jikina ne kawai yau ɗin, shi yasa haka. Yaran da suke ta wasa da ihu a gida kuwa Mariya ta daka wa tsawa, "Allah ku tai zuwa waje, ku je waje, kun zo zuwa kawai sai wargi kuna mana, kun cika mutane da ihu kawai." Inna da take can gurin dabbobi tana gyara musu wuri kawai sai ta ji abin da Mariya ke faɗi, ta ce, "Kai waggaɗiya, ke kan dai wallahi ana tausarki kullum kina ƙara gaba." Kan inna ta ce wani abu sai ga Hafsu ta shigo gidanmu tare da yaran gidansu, inda suka zo ɗauke da wani langa babba a kansu guda biyu. Ganin innarmu ne gurin innanmu ta nufa da yaran nan. Inna ta ce su aje a rumfa inda muke da ni da Mariya kafin ta zo. Yar katsalandan nan Mariya ta sa hannu ta buɗe langan dan ganin me a ciki. Fura ne na shinkafa fari tas da kuma manya-manyan curi guda huɗu. An yi mai aikin ƙwarai kuwa, domin yana iya kaiwa kwana 5 ko 6 ma bai ɓaci ba furan nan saboda dakar hannu da aka masa. Kan innarmu ta ƙariso, Mariya ta ce wa Hafsi, "Ai ma da baki wahalar da kanki ba, dan mai gari ya riga ya ɗauki nauyin baƙin nan da ke kika san wurin shi suka zo. Dama kuma mai gari mutumin kirki na, ba shi da ƙyamar mutane da halin yayi kamar na wasu." Daidai lokacin da innarmu ta iso gurin ta buge bakinta kenan tare da cewa, "Wagga wagga kan bakin wallahi sai mun sa masa farsa." Ta ce, "To inna, gani nai ni gidan su Musa fa aka yi wannan abin. Me za a yi wani waye? Ni da za su kalli Anti Fadima ma da wani ido za su kalle ta da sherin da an kai mata a gari, an je an bi an dami mutane." Da kuwa innar mu ta yi mata game da rankwashi a kanta. A daddafe ta goce ta yi gefe. Na ga Hafsi wacce take ƙoƙarin cire hijabin jikinta. Shiru kawai ta yi tana kallo na. Lokacin da idon ta ya kai ga kaina, murmushin ƙarfin hali na yi mata a lokacin dan ba na son na mata magana. Hafsi ne ta ce wa innarmu, "Shin inna, wai diyarki lahiya take kuwa yau?" Inna da ke gefe tana gyaran inda za ta aje langan furen nan da Hafsi ta zo da shi ta ce, "Hafsi, mai kinka gani ne halan?" Inna ta ɗan dube ni da kyau daga inda nake zaune, sai taunar baki nake ina daurewa. Nan na yi wa inna murmushin ƙarfin hali ta yadda ba za ta fahimci da wani abu ba. Juyowar innarmu ne daidai da wani uban murɗa da mara na yi mini kamar zan sa ihu. Hafsi ne ta faɗa ɗakin innanmu ta gyara ɗaki da kyau domin ta fahimci abin da ke faruwa, duk da Mari yana iya ƙoƙarinta akan kula da ɗakin ɗin. Tana fitowa muka haɗa ido da ita, na mata wani guntun murmushin da bai kai ciki ba, ta ce mini, "Sannu, in kawo miki kunu ki sha ne, Fadima?" Na ɗaga mata kai cikin ƙarfin hali, a cikin wani hali na ko in kula ta juya yayin da nake jin zafi. Ta kawo min da zafi zafin shi, ai kuwa ina sha na sha wa kaina fitina ne, domin kuwa ko kofin ban aje ba wani ciwon mara ya turnuƙe ni lokaci guda. Da hikima Hafsu ta sa ni na je zuwa ɗakin innanmu domin ta fahimci abin da ke shirin faruwa. Kamar wacce ake jira in shiga ɗaki, lokaci guda ga baki ɗaya jikina ya ɗauki rawa kamar an mini allura. Ashe dai da gayya ne ta bani kunun nan. Mari yana ganin inda na shige ɗaki kuwa hankalinta ya tashi. A daidai lokacin da sauri ta nufi wajen da Sharif yake ta suna tsaye ana ta auna yadda za a yi plan ɗin ginin ɗin da yadda zai fito.
Da tashin hankali take masa bayanin cewa ban da lafiya. Lokaci guda ya hurgar da takardar da yake musu bayani, yayo cikin gida inda Mariya ta dafa masa baya. Ganin Dr. Kamal ne da ya gan shi haka ne ya mara mai baya. Lokaci guda suka shigo gidanmu. Ganin da suka yi a ƙofar ɗakin innanmu a rufe ne yasa suka tsaya. Minti ɗaya ba su yi da tsayuwa ba, kukan jariri ya karaɗe gidan inna. Lokaci guda suka ɗauki kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, haɗi da hamdala da kuma alhamdulillah, alhamdulillah ga Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sharif ya kalli gidan inna da kyau kamar a lokacin ya fara shigowa gidan. Ya limshe idanun shi kaɗan ya ce, ya subhanallah. Mariya ne ta shigo cikin gida ita da Tumba wacce ke tafiya cikin sauri kamar za ta tashi sama, yayin da Dr. Kamal ya kalli Sharif ya ce masa, an samu baby boy. Dan murmushi Sharif ya lokacin da hankalin shi yake wurin a ƙofar ɗakin innan mu. Ji na yi a wannan lokacin kamar an cire mini wani ƙaya a jikina. Gefe guda ko na rakuɓe bakin gadon inna ina mai da numfashi a wahale, ido na a limshe. Inna ce ta da Tumba a ɗakin tare da ni, sai jaririn da ke saman taburma yana ta tsala ihu. Dr. Kamal ya ce wa Sharif ya ɗan fita daga waje kafin a rage komai. Inna ne ta ɗan ce to shikenan daga inda nake kaɗan. Ina ɗagawa ko na ji kamar wani abu zai fito mini. Ai kuwa hakan ne, da sauri na tsugunna na yi wani irin yunƙuri da nishi, sai ga bebi ta ƙarasa fitowa tare da uwar da kuma mahaifa. Lokaci guda sun fito suka karaɗe gida da ihu. Dr. Kamal ne suka sa kai a ƙofar da Sharif za su fita, suka ji kukan na mutum biyu ne. Dr. ya ce masha Allah, tagwaye kenan aka samu. Insha Allah. Ido Sharif ya zaro waje jin abin da Dr. ya ce mai, sai kuma ya murmushi ya ce, all for me? Ina jin muryoyinsu sama-sama, sai dai ba zan iya cewa ga abin da suke faɗa ba. Su kansu sai murna suke yi ba tare da sun lura da halin da nake ciki ba a wannan lokaci. In nace ta fara ganin halin da nake ciki, lokaci guda jini ya fara zuba kamar famfo. Sama-sama nake jin su tamkar ana kiran sunana ne, duk da dai yadda nake ƙarfin halin amsawa. Ina buɗe idona da ƙyar, idon sun ƙi buɗuwa. Kuka mai ƙarfi ne na ta saka, inda sai da Tumba ta razana ta juyo ta dube mu. Sharif da Dokto ne suka yo da suke ƙoƙarin fita waje, suka dawo cikin tashin hankali. Ɗakin suka shiga, gani na suka yi a kwance, babu ko alamar rai a tare da ni saboda ko motsi ba na yi. Cikin wani irin murya Sharif ke kiran sunana da tashin hankali. Dokto ya auna ne da kyau, cikin tsawa yake magana, maza maza mu je asibiti da sauri, babu lafiya, jininta na ƙarewa. Nan da nan irin Sharif ya kaɗa ya jawur lokaci guda, addu'a kawai yake, ban ma san me ake faruwa ba. Sharif da Shehi ne da matar kawu Salihu gabansu na wani mugun faɗuwa yadda suka ga an fita da ni. Tuƙi yake yi, mugun gudu yake yi, bai saurari ma direba ba. Asibitin Gawon Nama suka kai ni, wato wanda ke kusa. Dr. Kamal ne ya nuna musu katin shaidar aikinsa, aka ba shi dama ya faɗa musu dalilin da yasa suka zo wannan ƙasa da kuma abin da yasa suka zo. Ba da ɓata lokaci ba suka fara aiki a kaina na abin da ya kamata. Duk jama'an da suka kawo ni jugun jugum suke, babu wani kuzari. Tsawon lokaci da aka gama ana magana, doctor ya fito da murmushi a makale a fuskan shi, da gani daga gani bai kai ciki ba, yana rayi ne dai kawai don ya wayance ya kwantar musu da hankali. Yana magana kaɗai, yanayin maganarsa kaɗai zai nuna maka akwai sauran zance da matsala. Ya dafa kafaɗan Sharif ya ce mai dole sai an mata ƙarin jini sosai saboda ta yi losing na jini da yawa, tana buƙatar jini. Muddin ba a samu jini ba kuwa to tabbas za a iya rasa ta. Lokaci guda innata da Tumba suka iso daga sauran mutanen ƙauye. Subhanallah, abin da Sharif ya faɗi kenan lokacin da bakin shi ke iya furtawa. An gwada jinin mutane da dama har da Bashir, Salim, Kamal, duk mutan da suke wurin bai yi ba. Hankalinsu a tashi, kowa yana tunani. Tarab wannan zance ya faɗa kunnen innanmu, nan ta sa kuka ta kasa daurewa. Lokacin da take kuka ne haƙuri za a yi. Matar kawu Salihu ke bata haƙuri da Tumba. Cikin kuka inna take magana ta ce dole zan yi kuka a irin wannan hali mahaifinta ya rasa ransa saboda gurin biɗan jinin da za a ƙara masa aka rasa mai kalan jinin da zai masa. A haka ana ji ana gani ya rasa rayuwar shi. Tumba wacce take wurin take sharar ƙwalla ta ce ma inna insha Allahu Fadima za ta tashi. To in Tumba, ina za a samu jinin da zai mata? Kin san duk ƙauyen nan babu wadda ke da kalan jinin babanta, a haka jinin babansu ya rasa rayuwar shi, kuma gashi ita ma mutum nawa aka gwada.
An auna duk mutanen da suka zo da Sharif, ciki har da securitinsa, duk mutanen ba a samu jinin da ya yi mata ba. Shehi ya ce wa Sharif, "To a gwada nawa ko zai daidai mana a ɗiba." Sharif ya ce, "A'a shehi, ka bari a gwada na sauran mutanen da suka rage a gani." Wadda duka duka nan nake cewar alhamdulillah, a nan zan dakata a cikin littafin Fadima 'yar Takari. Me kuke tunani zai faru kenan idan ba a samu jini ba? Fadima za ta mutu? Tunda an ce duk ƙauyen ba mai irin jinin babanta, a haka shi ma ya mutu, gashi kuma ba a samu wadda jinin shi zai mata ba. Allah sarki. In Fadima ta mutu kuma ba zan ƙarisa labarin ba. Mu je zuwa littafi na gaba, ba tare suke ba.